Wato Ismaila, shugabanninmu na APC, lokaci yayi da ya kamata su farka daga bacci mai nauyi da suke domin tsirar da al'umma da mabiya. Wannan lokaci Allah shi yake da lokaci, kuma mutum ko yana so ko baya so, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna, yau shine jagora kamar yadda constitution da doka ta bayar. Kuma alhamdulillahi, daga lokacin da Abba ya shigo, mai girma gwamna Kadimul Islama, tsohon gwamna, ya fito ya yi bayani, ya bayyana cewar lalle Abba Kabir Yusuf yanzu shine jagora. Duk wani mai faɗa a ji a jam'iyyar APC nan ya fito ya tabbatar da haka. To abin da ya kamata kuma su yi abu na aikace. Wannan abubuwan da ake ta yi ba zai taimaki jam'iyyar ba, ba zai taimake su ba, ba zai taimaki gwamnan ba, ba zai ba da damar da ake ganin cewar su shugabanni ne na asali akan abubuwan da muke tunkara na zaɓe. Wannan dambarwa da ake ta yi ta mataimakin gwamna, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ya ba da shawara, duk mu ajiye komai. Mai girma gwamna, kai ne da wuƙa da nama, kai ne gwamna, kai ne jagora. Duk wanda ka naɗa da kai zai yi aiki, umarninka zai bi, kai zai kalli manufa da tsare-tsare na gwamnatinka. Ka tsaya kai duba na tsanake, ka ɗauki wanda ya dace ka ba shi dama a ci gaba da aiki domin a toshe wannan kafar, maimakon abubuwa da suke ta faruwa, suke ta buɗawa, kuma suke ta ƙoƙarin su haddasa fitina tsakankanin wato 'yan tsohuwar APC, har a gane wane yana tare da wane, wane baya tare da wane, wane yana son wane. Duk wannan jinkirin shi ya haifar da haka. Saboda haka, mai girma gwamna, kai ne jagora, kai ne gwamna, kai ne leader, kai ne namba ɗaya. Kai Allah ya ɗora wa nauyi, al'ummar jihar Kano suka yi layi suka kaɗa wa ƙuri'a ka zama gwamnan Kano. Saboda haka wuƙa da nama tana hannunka. Mu yanzu abin da za mu bi ka da shi shine addu'a da fatan alheri. Allah ya sa wanda duk za ka ɗauko ya zame maka mataimakin gwamna ya zama alheri ga gwamnatinka, ya zama alheri ga al'ummar jihar Kano, ya zama alheri ga jam'iyyar APC, ta alfahari da shi, ta farin ciki da shi, domin ka zaɓo nagartacce, amintacce. Wuƙa da nama suna hannunka, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Ka tsaya ka yi nazari, ka yanke hukunci. Wannan ci gaba da jan ƙafa shine zai ci gaba da ba da wato wasu gaɓoɓi da za a yi ta gutsuri tsoma. Ka san siyasa cike take da kowa, wane yana son wane, wane yana son wane ya zama kaza, wane dole ne sai an samu irin wannan dambarwar. Amma a matsayinka na jagora da ka yanke hukunci, kuma dole kowa ya saranda ya bi ka, domin zamani kowa da nasa. Zamanin ka ne, lokacin ka ne, kai Allah ya bawa nauyi da ragama ta al'ummar jihar Kano. Duk abin da yake mai kyau mun tabbata, mun yi imani ka sani, ka san yadda za ka gabatar da shi, ka san yadda za ka gudanar da shi, kuma kowa shaida ne. Yau a jihar Kano, kowa ya kalli yadda jihar Kano take tafiya, ba ma dufutin ka kalli aikace-aikace na alheri, ba abin da ya tsaya. Biyan haƙoƙin mutane ba abin da ya tsaya. Biyan haƙoƙin 'yan fansho ba abin da ya tsaya. Yanzu ma gashi ka ce a biya wasu kuɗaɗe wata 2 na lauyoyi. Saboda haka, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, muna ƙara addu'a da fata Allah ya sa duk wanda za ka ɗauko ya zama alheri ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Yanzu in ka duba, Ismaila, ga har fitintunu sun fara fitowa, magoya bayan wane su soki wane, muna tare da wane mu soki wane, muna tare da wane mu soki wane. Duk waɗannan fitintunu ne waɗanda in aka bari za su ci gaba, sai a dawo maimakon ƙalubale da yake gabanmu na ƙoƙarin ya za a yi mu ci zaɓe 2027, sai mu koma kuma ba mu da lokaci sai na faɗa da rigima da juna da ƙoƙarin ya za a yi mu ɗinke ɓaraka. Amma idan aka yi abun nan da kyakkyawan niyya aka wuce, mun tabbata mai girma gwamna da kayi wannan, mutanen Kano, 'yan jam'iyyar APC, kamar yadda kowa ya sani, kowa zai bi ka sau da ƙafa wajen abin da ka zartar domin a ci gaba.